Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Yau muna 16 ga watan ɗaya, Al-Muharram, hijira 1447, 11 ga watan 7, 2025. Za mu tashi darasi na biyu a cikin Al-Usul Thalatha, mu darasi na 65 a cikin Jami'ul Mutuni fi Tauhidi wal Aqidati, shafi na 106. Al-aslul awwalu ma'rifatur rabb, nan ne ko? Al-aslul awwalu ma'rifatur rabbi, tushen farko daga cikin tuwasu guda uku da mutum zai amsa tambayansu a cikin kabari shine man rabbuka. Man rabbuka, wane ne mahaliccinka, wane ne mai mallakarka, wane ne mai gudanar da kai, wane ne ya cancanci bauta shi kadai? Ar-rabbu al-khaliqu al-maliku al-mudabbiru. Ma'anonin rabbu sun kai 20, amma waɗanda aka tsamu ko ake jinginawa Allah shine al-khalqu wal mulku wat tadbir, saboda ya ce yudabbiru al-amr, shike gudanarwa. Sannan ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard, ilahum ma Allah. Ar-rabbu al-khaliqu al-maliku al-mudabbir. Liman al-mulku al-yawm? Lillahi al-wahid al-qahhar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fa iza qila laka man rabbuka, mala ya ce idan wani ya tambaye ka ya ce maka wane ne mahaliccinka, maƙaginka, mamallakinka, mai gudanar da kai, faƙul, ka ce rabbi Allah, mahaliccina, maƙagina, mamallakina, mai gudanar da ni gaba ɗaya rayuwata shine Allah, allazi rabbani, wanda irene ni, wa rabba jami'al alamina bi ni'amihi, ya reni dukkanin halittu baki ɗaya da ni'imominsa, wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Wa huwa ma'budi, shi kadai zan bautawa, laysa li ma'budun siwahu, ba ni da wani wanda zan bautawa, sawa'un mutum ne ko mala'ika ko aljani ko sauran halittun Allah, duk ba su cancanci in bauta musu ba, sai dai in yi bauta ga Allah shi kadai. Waddalilu qawluhu ta'ala, in an tambaye ka to da me ka dogara, me hujjarka ta cewa babu wanda za a bautawa da gaskiya sai Allah, ya ce hujjata alhamdulillahi rabbil alamin, yabo duka ya tabbata ga Allah shi kadai, shine makagin dukkan halittu. Al'alam kullu ma siwallah wa kullu man siwallah alamun, duk abin da ba Allah ba to sunansa halitta. Wa ana wahidun min zalikal alami, ni ma ɗaya ne daga cikin dandazan abin da bai da iyaka na halittun Allah. Faiza ƙila laka, idan aka ce maka bima arafta rabbaka, to Allah ta'ala da aka ce man rabbuka ka yadda cewa Allah ne, to ta wace hanya kake sanin Allah? Bima da me arafta kasan rabbaka, mahaliccinka, makaginka, mai gudanar da kai. Faqul, mala ya ce ga amsa ba sai an ɓata lokaci ba, bi ayatihi, na san Allah ne da ayoyinsa, wa makhluqatihi, da kuma halittunsa. Ayatihi a nan ayoyi kashi biyu ne, akwai al-ayat al-kauniyya, akwai al-ayat ash-shar'iyya, akwai ma al-ayat at-takawiniyya. Al-ayatu ash-shar'iyya, Qur'ani, At-Taura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim wa Musa, da duk wani littafi da Allah ya saukar, wani ana kiransa al-ayat al-matluwa ko al-ayat ash-shar'iyya. Ayoyin da ake karanta su, ayoyin da aka saukar da su daga sama wanda suke bayani akan Allah, ko dai labarai ko hukunce-hukunce. Dama abin da Allah ya saukar baya wuce abu biyu, ko kana karanta labari ko kana karanta hukunci. To hukuncin Allah duka adalci ne, labarin Allah duka gaskiya ne. Akwai kuma al'ayat alkauniya, wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi khalqus samawati wal ard. Waɗannan dukkan halittu aya ne.
Walillahi fi kulli taskinatin wa tahrikatin abadan shahidu. Kaifa yusal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahid wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Aya a nan yana nufin alama, alamar samuwar Allah, samuwar halittar sama. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Daga cikin ayoyin Allah dare, daga cikin ayoyin Allah rana, daga cikin ayoyin Allah rana da taurari da wata. Wa min makhluqatihi as-samawati as-sab'u. Daga cikin halittun Allah akwai sama guda bakwai, wal arduna sab'u, da kuma ƙasa guda bakwai, wa ma fihinna, da duk abin da ke cikin su, cikin saman bakwai ɗin gaba ɗaya, da abin da ke cikin ƙasan bakwai ɗin gaba ɗaya, wa ma bainahuma, da kuma abin da ke tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu, da sama ta biyu zuwa sama ta uku, sama ta uku zuwa ta huɗu, ta huɗu zuwa ta biyar, ta biyar zuwa ta shida, ta shida zuwa ta bakwai, ta bakwai. Daga nan lissafi ya ƙare. Daga nan kuma sai ka ce kawai a bawa Allah sani, an wuce sanin. Da ka je al'arshi to ka gama lissafi, sai Allah. To ba kuma a cewa daga Allah fa, shikenan da an ce Allah to lissafi ya ƙare. In kai sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, sai al'arshi, kursiyu, sai al'arshi. Daga nan ba sai Allah, sai wa? Shikenan babu kuma wani abu. In an je Allah ko lissafi ya ƙare. Wa dalilu qauluhu ta'ala, dalilin cewa dukkan sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu duka halittun Allah ne. Allah ta'ala ya ce a aya ta 37 cikin suratu Fussilat, wa min ayatihi al-lailu, dare yana cin ayoyin Allah, wan naharu, rana tana cin ayoyin Allah. Aga an yi dare, aga an yi rana, dare ya fi tsawo a can, rana ta fi tsawo, wata ran rana ta fi tsawo, wata ran dare ya fi tsawo. Wani garin duka dare ake yi, wani gurin duka rana ake yi. Har an tambayi malamai, wanda ya je garin da dare kaɗai ake, ya zai azumi? Wanda ya je garin da rana ba ta yi, ya zai yi azumi? Sai suka ce to duk garin da ba a samun tamayuzi bainan laili wan nahar, ba wata alama da za ta nuna maka ga dare ga rana, ko dai ka tarar da dare zalla ko ka tarar da rana zalla, to sai ka yi amfani da garin da ke kusa da wannan garin da ba a samun rana sai dare, ko dare kawai ba rana, ko rana kawai ba dare, ka yi amfani da wani gari da ke kan wannan location ɗin wanda su suna da dare da rana, sai ka yi amfani da yadda suke azumi. Yanzu kamar wata shekara Germany sai da suka dinga yin azumin wata awa 18. Awa 18 rana take kafin ta faɗi. So a cikin awa 24 saura nawa? To a cikin awa 6 nan za a yi sahur, za a yi buɗe baki, za a yi magariba, za a yi isha, za a yi asham, za a yi tahajjudi. To a wannan shekara an gamu da jarabawa. Musulmin da ke gurin sun sha wahala sosai azumin awa 18. Akwai kuma da suke azumin awa 11. Awa 11 ne azumin su gaba ɗaya. Su kuma can dare ya fi yawa. To da ka awa 11 ka gama azumi, awa 10 ma, akwai wanda ma suka dinga yin awa 10, daren sai ya awa 14, sai ya bawa rana awa 10. To suka ce mutum sai amfani da wani gari da ke kan location ɗin ko yake kan wannan santar da shi yake da irin wannan bambancin dare da rana. Kun ga Allah kenan. Yayi dare a wani guri, yayi rana a wani guri, yayi rana ta fi tsawo, yayi dare ya fi tsawo. Wasu lokutan kuma sai dare ya dinga rinjayar rana. Wata waqtilafil layli wan nahar, yukawwiru al-layla ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara, yulijul layla fil nahar wa yulijul nahara fil layli. Duk Allah yana yin wannan subhanahu wataala. Washamsu wal qamar, da kuma rana yadda take fitowa, da kuma watanni da wata yadda suke gudanar da tasu tsarin, yadda Allah yake gudanar da wannan. Ana lissafin wuni wuni da rana, ana lissafin wata wata. Kwana 30 ake lissafin wata, kuma lissafin rana kullum kullum. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Shi ya sanya wa rana diya'an. An ce diya haske mai ɗumi.
Nuran, haske mai sanyi. Idan ka zauna da rana sai kai ta gumi, in ka zauna kuma a hasken wata sai kai mura. Haske na dukanka sai kai mura. To da shi haskensa nur ne, ita kuma rana haskenta diya ne. Yasa ya ce as-sabaru, as-salatu nurun was-sabaru diya. Ita sallah haske ce da ke sa mutum nutsuwa, shi kuma haƙuri haske ne da ke sa mutum cijiya da dauriya. Shi sa wancan mai ɗumi ne, sai an yi haƙuri an daure. La tasjudu lishamsi wala lilqamari, kada ku kuskura ku yi wa rana sujjada, kada ku yi wa wata sujjada. Wasjudu lillah, ku yi sujjada ga Allah, allazi khalaqahunna, wanda shi ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, shi ya halicci dare da rana da wata da rana. In kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance ta'buduna kuna bauta iyyahu gare shi shi kadai Allah ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, hujja ta biyu, mala ya ce fadar Allah a cikin suratul A'raf aya ta 54, inna rabbakum, haƙiƙa mahalicinku, maƙaginku, mamallakinku, Allahu, shine Allah, allazi khalaqa samawati wal arda, shine ya kirkiri sammai daga babu, ya kirkiri ƙasa daga babu, kuma ya suranta su akan yadda yake son su kasance. Domin shi khalqu ijadu shay'i min al adam, kirkira abu daga babu, wa tahwiluhu min suratin ila ukhra, sannan ka canza shi daga wani abu ya koma wani abu. Kamar sai a ce daga me aka yi mala'iku? Daga haske. Daga me aka yi mutum? Daga ƙasa. Daga me aka yi aljanu? Daga wuta. To ita wuta daga me aka yi ta? Shi haske daga me aka yi shi? Ita ƙasa daga me aka yi ta? Ta ce a bawa Allah sani. Yayin da aka tsaye da kai sai ka tsaya. Domin in ka buɗe ƙofar tambayar ba za ta ƙare ba. In an gaya ma ga abin da aka yi haske, sai ka ce to shi ma abin da aka yi hasken shi ma daga me aka yi shi. In an gaya ma ka ce to shi ma daga me aka yi shi, shi ma daga me aka yi shi, shi ma daga me aka yi shi, abin ba zai ƙare ba. Fi sittati ayyamin, cikin kwana shida. Wannan tsari ne na rayuwa. Allah ta'ala ya ce inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amma nan sai ya ce fi sittati ayyamin saboda gaya mana tsari. Allah ta'ala ya tsara su su kasance a kwana bakwai. Ke sama da ƙasa ku kasance a matsayin kwana shida. Saboda haka ƙasa ki kasance ran Asabar, haske ki kasance ran Laraba, halittu ku kasance ranar kaza, bishiyoyi ku kasance rana kaza, dabbobi ku kasance rana kaza. Sai aka tsara wa kowanne. Annabi Adam sai aka yi shi a ranar ƙarshe, shine Juma'a. Shi sai da aka gama halitta kaf, mutum shine na ƙarshe. Aka yi shi ranar Juma'a bayan la'asar. Annabi Adam. Dama Allah ya sa an ɗebo masa ƙasa, ƙasa ta gabaci Adam, aka ɗebo ƙasa aka kwaɓa ta da ruwa, aka yi gangar jikinsa skeleton, sai Allah ya busa masa rai. Shine annabi Adam, shine babanmu, daga gare shi duk muka gangaro. Inna khalaqa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, kuma wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma, da namijin da matar, rijalan kathiran wa nisaa. Duk wata mace da ke yawo a duniya, duk wani namiji da ke yawo a duniya, dan annabi Adam ne. Ya ayyuhan nasu inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid. La fadala li arabi ala ajami wala ajami ala arabi wala abyad ala aswad wala aswad ala abyad illa bittaqwa. Kullukum min Adam wa Adamu khuliqa min turab. Dukkaninku daga annabi Adam kuke, shi kuma Adamu daga ƙasa yake. Da haka in zuciyarka ta ɗarsa maka jiji da kai, to ka kalli ƙasa. Sai ka ga ashe babu akan babanka kake. Minha khalaqnakum, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ya suka ce dan Adam yana yin laifuffuka ne iri huɗu. Akwai abin da kike al-ma'asi al-malakiyya. Al-ma'asi al-malakiyya, sabo irin na masu muƙami, shine girman kai, jiji da kai, nuna isa, fankama, Taƙama, izza, jabaruti. Waɗannan siffofi ne, shi yasa duk mai su Allah baya barinsa. Nan da nan zai karya ka saboda ka shiga cikin siffofin Allah. Ana rabbukum al'ala, a ƙyale ka. Ma alimtu lakum min ilahin gairi, a ƙyale ka. Wannan shi ake kira al-ma'asi al-malakiyya. Na biyu akwai al-ma'asi ash-shaytaniyya. Al-ma'asi ash-shaytaniyya shine makirci, hassada, zagon ƙasa, kutungwila, maƙarƙashiya, makirci, ƙulle-ƙulle. Mutum kawai sai dai kaga yana ma dariya amma kana zubewa. Ƙulle-ƙulle da sharrance-sharrance da ƙage-ƙage. Duk wannan su ne al-ma'asi ash-shaytaniyya. Na uku al-ma'asi as-sabu'iyya. As-sabu'iyya min as-sabu'u. As-sabu'u shine zakuna. Laifi irin na mugun dawa. Shine me? Karyawa, lankwasawa, bugewa, ƙwacewa, kashewa, cinyewa, dannewa. Duka waɗannan sufofi ne da aka san zakoki da kuraye da karkanda, mugun dawa, irin halayensu ne. Akwai kuma alma'asi albahimiyya, sabo irin na dabbobi, shine zari, handuma, wawura, babakere, wawaso. Waɗannan ɗabi'u ne irin na albahimiyya. To Ibnu Qayyim ya ce dangogin ma'asi a cikin wannan hudun suka shiga. Sai ka roki Allah, Allah ya tsare mu kan mu faɗa kowanne. Shi sa Allah ya ce haƙiƙan mahalicinku shine Allah, wanda ya ƙagi sammai da ƙasa ya ce su kasance a cikin kwana 7. Thumma stawa alal arsh, nan ya daidaita akan al'arshi, daidaitan da ya dace da shi. Yughshil lailan nahara, yana rufe dare da rana, ya rufe rana da dare. Ya tsulubuhu hafisan, kowanne yana bin ɗan uwansa da sauri. Dare na yi, rana za ta tafi, rana na yi, dare zai tafi, ba a makara. A ce dare ya ƙare, rana ba ta fito ba, ko rana ta ƙare, dare bai fito ba. A'a, hafisan, suna manne da juna. Ba za a ce Allah sarki yau rana ta makara, ta ƙi fitowa, me ya faru ne ne? Ko a ce yau dare ya ƙi. In kaga dare bai ba, to Allah ne ya tsaye da shi. In kaga rana ba ta ba, Allah ne ya tsaye da ita. Amma su ba sa makara, tsarin da Allah ya musu, su ba masu sako ba ne. In Allah ya ce rana fito, za ta fito. Idiya ɗau'an aw karhan qalata ataina ta'iin. Allah ya ce ko kun ki ko kun so ku bi ni, suka ce mun ma bi ka din, muna so, muna so. Ko kun ki ko kun so ku bi ni, suka ce mun yadda ma za mu bi ka. Washamsa da rana, wal qamara da wata, wan nujuma da taurari, musakhkharatin bi amrihi. Waɗannan duk horarru ne amma da umarnin Allah na kun fa yakunu. Al'amru kauni kenan. Ala suru ku tsit, shi ake kira kalimatu tanbihin wastiftahin, kalmar da ake jan hankalinka, kamar ake cewa an yi shela ko an yi yekuwa, a ce ai tsit jama'a, ai kurum, ga wani sako, shine a ma'anan ala. Ai shiru, ai tsit, ai kurum, ga wani sako. Lahul khalqu wal amru. Sakon shine duk wata gudanarwa da duk wata halitta to tana ƙarƙashin ikon Allah. Haka waye kamata a sallamawa kenan? So sai muka ce tabarakallahu rabbul alamin. Albarkarsa ba ta da iyaka, shine mai albarka, shine rabbul alamin. Duk abin da ka gani, in ka ga mutum da albarka, Allah ne ya sa ma albarka. In ka ga guri da albarka, Allah ne ya sa albarka. In ka ga zamani mai albarka, Allah ne ya sa albarka a gurin. In ka ga mutum ba shi da albarka, to Allah ne ya kwashe masa albarka. Isa albarka gaba ɗaya ta Allah ce. Albarka yana nufin subutul khairi wa dawamuhu. Alheri ya zo guri kuma ya zauna dindindin. Za ake cewa Allah babu kuɗi mai albarka, ‘ya'ya masu albarka, mata masu albarka, komai sai a ce mai albarka. So dan bai da albarka sai ya taru da yawa, amma kuma bai amfani, saboda ba albarka. War rabbu huwal ma'budu, Rabb shine wanda ake bauta masa. Wa dalilu qawluhu ta'ala: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah mahaliccinku wanda ya halicce ku, ya halicci wanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna, dan ku samu takawa. Ita kuma takawa ita ce fi'ilul awamir wa shinabun nawahi, yinayi bari na bari. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan, shine ya sanya muku ƙasa ta zamo shimfiɗa, ga ta nan a shimfiɗe. Was samaa bina'an, ya sanya sama ta zama gini, kuma bi gaira amadin tarawnaha, babu ginin da ba fila. In ba Allah ba wake gini ba fila? Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Sakamakon haka fa akhraja bihi minas thamarati, ya fito da dangogin 'ya'yan itace kala-kala. Ruwa ɗaya za su sha, ruwa kala ɗaya za su sha, amma wani sai ya zaƙi, wani sai ya ɗaci, wani sai ya salam, wani sai ya bauri, wani sai ya yami, wani sai ya kore, wani sai ya yalo, wani sai ya ja, wani sai ya kwanta a ƙasa, wani sai ya tashi sama, wani sai ya ‘ya'ya a ƙasa, wani sai ya ‘ya'ya a saman suna yaɗo, wani ya ‘ya'ya a cikin ƙasa, wani sai ya yi bishiya ya wuce tsawon ƙasa sannan zai fara ‘ya'ya. Wani ka ci, wani dabba ka ta ci, wani ba zai ciwu ba sai dai a yi magani da shi. Wani a ci shi da mahaɗi, wani a ci shi shi kaɗai. Duk ga su nan, sunwanu wa ghairu sunwan, yusqa bima'in wahid, wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli. Suka ji kafi son ayaba, ko kafi son lemo, kafi son orange, ko kafi son abarba, ko kafi son kaza, ga su nan. In ka je wajen kayan marmari zaka ga ga su nan, sai wanda kake so. Sunwan wa ghairu sunwan. To Allah kenan. Sai ya ce rizqan lakum, Allah ya maku haka ne dan ya muku arzikin abin da za ku ci ku sha ku ɗanɗana. To ga sakamako nan, fala taj'alu lillahi andada, kakku yadda ku yi wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, kuna sani. Da Allah ya gaya mana abin da wanda ya mana wannan ya kamata a yi masa kishiya. To sai Allah ya ce to kakku yi min kishiya. Shi sa wannan aya guda biyu aka ce a cikinta akwai abu uku. In ka ɗauko tun daga suratul Fatiha hannan aya ta 21 da ta 22, wannan shine farkon kiran da Allah ya fara wa mutane Alƙur'ani. Wannan shine farkon umarnin da aka fara bayarwa a cikin Alƙur'ani. Wannan shine farkon hanin da aka fara yi a cikin Alƙur'ani. In ka taho ba za ka ga umarni ba, ba za ka ga hani ba, ba za ka ga kira ba, sai ka zo aya ta 21 ta 22. Kenan farkon kira Alƙur'ani an kira kowa da kowa ne. Farkon umarni a yi tauhidi, farkon hani a bar shirka. Ya nuna mana kenan tauhidi ya fi komai muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Tunda kiran farko ya ayyuhan nasu, umarnin farko ubudu, hanin farko fala taj'alu lillahi andada. Kiran farko ga kowa da kowa, umarnin farko abotawa Allah shi kadai, hanin farko kada awa Allah kishiya. Qala Ibn Kasir rahimahullah, al-khaliqu li hadhihi al-ashya, wanda ya kirkiri waɗannan abubuwan daga babu, huwa al-mustahiqu lil ibadati, shi ya cancanci bauta. Wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha, daga cikin dangogin ibada wanda Allah ya umarni a yi, mithlu al-islam. Na farko musulunci. Al-islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyad lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirki wa ahli. Musulunci shine ka sallama wa Allah, kai suranda, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma ka yadda abin da duk Allah ya sa ka za ka yi, abin da duk ya hana ka za ka hannu gwargwadon ikonka. Sannan ka nisanci shirka da dangoginta. To shine musulunci. Shi sa Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslim, kar ku mutu sai kuna musulmi fa. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, duk wanda ya karɓi wani musulunci Allah ya ce ba zan karɓa ba. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa raditu lakum al-islam dina. Musulunci na yadda ayi. To musulunci ne yana da rukunai guda biyar. Akwai tauhidi, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji. Wal iman, na biyu shine imani. Imani shine al-iqrar, amincewa, wa tasdiqu, da gasgatawa, shine ma'anan imani a harshen Larabci. A shari'a kuma Qaulun bil lisan, amrun bil arkan, wa i'tiqadun fil jinani, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Yana da rukunai biyar. Ka yadda da abin da aka saka kai aikin zuci. Akwai abin da a musulunci a zuci ake yin sa. Akwai abin da a musulunci da baki ake yin sa. Akwai abin da a musulunci da gabbai ake yin sa. Da haka sai ibada ta zama kala shida. Na farko akwai al'ibada alƙalbiyya. Kamar mu ne misalin ibada qalbiyya: taqwa, niyya, tawakkuli, khashiya, khawf, raja, inaba, duk waɗannan ibada ce qalbiyya. Ikhlas, niyya, duk ibada ce qalbiyya. Sannan akwai al'ibada alƙauƙauliya, kamar me? Furta kalmar shahada, karatun ƙur'ani, kabbara, tahiya, salatin annabi, tasbihi, tahmidi, takabiri, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna. Ko? Yana cikin me? Alƙauliya, amrun bil ma'ruf, nahyin anil munkar. Akwai kuma al'ibada al-badaniya, al-badaniya min al-badani, kamar wace? Sallah ibada ce badaniya, domin an ci akwai ƙauniya, akwai ita sallah ta haɗa kusan ma duka. A cikin sallah akwai aikin zuci, a cikin sallah akwai aikin gabbai, a cikin sallah akwai aikin baki, a cikin sallah akwai aikin zuciya. So da an ce aqwalun wa af'alun muftataha bit takbir, muhtatama bit taslim. In ka tsaya kayi badanu, in kai ruku'u ibada badaniya, in ka dago ibada badaniya, in kai sujjada ibada badaniya, in ka dago ibada badaniya, in ka koma ibada badaniya. Kenan mafi girman ibada badaniya shine sujjada. Babu abin da zaka yi da jikinka da sunan ibada wanda ya kai girman kai wa Allah sujjada. In kai sujjada to ka zo ƙarshen bauta da ake da gangan jiki. Su ɗawafi, su sa'ayi, duk dai abubuwan da ake yi da jiki, to ba wanda ya kai ka faɗi a gaban Allah kai sujjada. Sannan kuma akwai al'ibada almaliyya, min almali, ibadar da da kuɗi ake yin ta, sai in baka da kuɗi ba za ka iya wannan ibada ba. Kamar misali, to shi haji ya haɗa shi ma kusan da yawa. A cikin haji akwai ƙauliya, akwai badaniya, akwai ƙalbiya, akwai badaniya, akwai maliya, saboda sai da guziri, sai da miliyan 9 ko? Sai da miliyan 9. To kaga ibada ce ta zama maliya ce ko murakkaba ce min mali wal badani wal qalbi wal lisani wal duk ta hada. Daga cikin akwai zakka, wannan ita ce, ita ma ibada ce maliya. Akwai sadaka, akwai waƙafi, akwai kyauta, akwai wasiya, duka waɗannan ibada ce maliya. Kenan mun samu ƙalbiya da ƙauliya da badaniya da maliya da murakkaba minal mali wal badani, kamar haji kenan. So kowace ibada zaka iya saka ta a cikin wannan jerin, kaga inda ta faɗo. Wal iman, yanzu misali rukunan musulunci biyar, shahadatu Allah ilaha illallah wa rasulullah, wace irin ibada ce? Kalbiya. As-sala wace iri ce? As-sawm badaniya, don jiki ne ba a bashi abinci, ba a bashi ruwan sha, ba a masa kaza. Zakka, haji, maliya, badaniya, maliya, badaniya. Wal iman, iman ɗin nan akwai imani da Allah. Imani da Allah abu huɗu ne. Na farko, kama yadda akwai shi. Bayan ka yadda akwai Allah, a fillahi shakkun? Allah ya ce ni din ma sai an yi shakka akwai ni ko babu. Hadir samawati, ya ce bayan na kaga muku sama, na kaga muku ƙasa, ni din ma sai an yi shakka akwai ni ko babu. A fillahi shakkun? Yanzu shakka kuke akwai Allah ma ko babu? Fadir samawati wal ard.
Dalilan da suke tabbata akwai Allah ana ciro su daga ɓangarori guda huɗu. Akwai addalilul aqali. Hankalinka in dai kana da cikakken hankali zai baka satar amsa cewa akwai Allah. Saboda a hankalce abu baya samuwa ba wanda ya samar da shi. A hankalce baya da za a ɗaga maka wayannan ce Samsung ce, amma daga sama ta faɗo. Ba wani kamfanin Samsung, duk ƙarya ne kawai. Wannan Samsung ɗin kawai ita ta kanta ma. Ina gan ka tashi ƙirga mahaukaci sai ka sa ce wannan yadin kawai shi ya kansa. To ka nuna yanzu kana shakka audiga wannan tishu ɗin, in na ɗaga maka shi nace ba wanda ya shi, zaka ɗauke ni mahaukaci, kuma ka nuna mutum ka ce ba wanda ya shi. Ka ɗauko bal ka ajiye, ka ɗauko duniya ka ajiye, wannan bal ce da ake bugawa, wannan bal ce da ta ƙunshi duniya, ka ce wannan bal ɗin kaya da wani kamfani ya ta, wannan ko babu kamfanin da ya ta, ba daga kamfanin Allah take ba. Kawai ɗan adam shi ya idan nan da ka gani da kikimomi da kimiyyar da ke cikin yadda aka tsara ido, da na cikin da na tsakiyar da na gefen da jijiyoyin da suka yi wayarin ɗinsa, wai duk ba wanda ya yi. Ƙwaƙwalwa da aka yi ta nan da nan da nan da nan da nan, kowanne cunkoso da wayarin da wajen billions of terabyte da aka zuba a ciki. Na storage da ke ciki, wanda yanzu ka waiwaya sai ka tuno a cikin akwatinka na ajiya, sai ka tuno wani abu da aka yi 1980 yana nan aji. Kana nan ajiye wani abu tun 1980, shekara 45, amma sai ka ce a ba kai ne, saboda har kwakwalwar ta je ta ɗauko fayil ɗin ta ce wannan na taɓa ganinsa, ta yi recognizing ɗinsa. Wai duk wannan kawai haka abin shi ya kansa. Aka yi ƙashi, a cikin ƙashin aka zuba ɓargo, a cikin ƙashin aka lulluɓe shi da tsoka, aka lulluɓe da jijiyoyi, aka lulluɓe da fata, aka lulluɓe da nama, aka lulluɓe da jini, aka kuma duk haka ne. Aka yi wayarin duk inda ruwa zai tafi ba za su haɗu da jini ba, inda jini zai ba za su haɗu da ruwa ba, inda iska ke tafiya daban, inda ke ruwa ke tafiya daban. In aka buɗe jijiyoyin da ke jikin mutum da hanyoyin jini sun kai za su iya zagaye duniya sau uku tsawonsu, duk kuma suna jikinka. Kuma duk wannan abin haka kawai ya faru. A wanda wannan in kana neman mahaukaci, Allah ka je ka a ɗaure shi. Al-dalilul aqali kenan. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqu. Ad-dalilul aqali. Allah ya ce am khuliqu min, shin an yi su daga babu? Duk ilimi ya nuna babu ba ta yin akwai. Babu ba za ta taɓa samar da akwai ba, domin ita kanta babu ita. To ya abu zai samu daga babu? Bayan ita kanta babun babu ita, to ya babu za ta samar da akwai? Shine am khuliqu min ghairi shay'in. Shine na farko, dalilul aqali. Na biyu, am humul khaliquna, ko kai kai kanka. Tunda dole amsa ta zama ɗayan biyu, ko dai ka faru daga babu, ko kuma kai kai kanka. To ko ba zai taɓa yiwa abu yayi kansa ba, ko ba zai taɓa yiwa abu yayi daga babu ba. Babu ba ta mai da, ba ta samar da akwai, kuma abu baya samar da kansa. Ad-dalilu aqali kenan. Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Allah ka gafarta zunubanmu, ka ɗaukaka darajarmu, Allah ka tsare mana imaninmu, ka raya mu akan tauhidi da sunna, ka raba mu da shirka da bid'a. To shine ad-dalilul aqali. Ad-dalilul hissi, dalili na biyu ko? Wasu hau sama, wasu kuma a mammatso musu shigo, a mammatso su shigo. Ad-dalilul hissi, mun san wani malami ya ce, ba zan taɓa mantawa da mutum huɗu ba. Har abada ba zan manta da mutum huɗu ba. Ice mutum na farko wanda muna haɗuwa ya fara min sallama, to ba zan manta da shi. Mutum na biyu, mutumin da ina zuwa guri ya buɗa min guri na zauna, to ba zan manta da shi ba. Ai ku duba kissar Ka'ab bin Malik, ya ce yana zuwa majalisin Annabi wani sahabi ya fasa tashi ya tare shi, ya ce to ba zai manta da wannan ba. Ka zo guri ba guri, sai wani ya matsa maka ya ce shigo nan ka zauna, to ba ka manta da shi ba.
Ice na uku, wanda ya tsaya tsayin daka sai ya ga buƙata ta ta biya. Wai shi ma ba zan manta da shi ba. Na uku, wanda ya ɗauko buƙata ya zagaya zagaya ga ba wanda zai iya kaiwa sai dai ya kawo mun. To shi ba ba zan manta da shi ba. To kaga tawassau fil majalisi yafsahu Allah. Wa idza qila kun tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allah lakum. To kun ga ad-dalilul aqli ko muka bayar, sai ad-dalilul hissi. Al-hissu su ne abu biyar ne. Al-hawas al-khams, abin da ido ke gani, da abin da kunne ke ji, da abin da hanci ke shaƙa, da abin da harshe ke ɗanɗanawa, da abin da hannu ke taɓawa. Su ne alhawas alkhams. Da waɗannan abubuwan guda biyar sun nuna mana akwai Allah. Dalili, duk idanka an yi shi ne don ya gani. To duk abin da idanka ya gani samamme ne, kuma wannan samamme akwai wanda ya samar da shi. Da haka idanka ma hujja ne akan akwai Allah. Kunnanka ya ji sauti, an yi shi don ya ji sauti kuma yana jin sauti. Sautin nan halittu ne, ko sautin mutum, ko sautin tsuntsu, ko sautin ruwa, ko sautin ƙararrawa, ko sautin waƙa, ko sautin kiɗa, ko sautin wa'azi, ko sautin karatu, ko sautin kwarankwatsa, ko aradu, ko tarnatsa, ko sautin zubar ruwa, ko sautin kukan tsuntsaye, ko dabbobi, har kuma ka iya bambance wannan sautin da na ji na jaki ne, wannan sautin da na ji na raƙumi ne, wannan sautin na doki ne, wannan sautin na kenari ne. Shi kansa bayan jin sautin kuma akwai tantance sautin kalar da ka ji. Wannan murya wane ce, wannan daga ji murya, wannan kiɗan mai daɗi ne, wannan kiɗan ba shi da daɗi. Wai duk da kunne kake tantance waɗannan. Muka ce duk a shiririta. Fasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ila turja'un. Sannan idan ka zai kalli abin da aka ce ido yana iya tantance kaloli miliyan 50. Ido zai iya tantance kala miliyan 50. A lokaci guda kuma ya ga ja, ya ga kore, ya ga shuɗi. Ba wai sai ya gama ganin shuɗi zai zo ya ga ja, sai ya gama ganin kore zai zo. A'a, a lokaci guda yake ganin kaloli kuma ya tantance su, kuma ya gaya maka wannan kala kaza ne, wannan kala kaza ne. Duk harkokin nan mafi yawansu na rayuwa da ido ake yi. Da shi ake tuƙin jirgin sama, da shi ake tuƙin jirgin ƙasa, da shi ake tuƙin mota, da shi ake tuƙin babur, da shi ake tuƙin keke, da shi ake yin ɗinki, da shi ake yin saƙa, da shi ake yin rini, da shi ake yin fenti, da shi duk sana'o'in na mafi yawa na duniya da ido ake yin su. Ad-dalilul hissi. Hancinka zai ji maka wari, ya ji maka ɗoyi, ya ji maka ƙanshi, ya ji maka hamami da samami da bashi da zarni da me da ƙari da ƙauri da me da ƙarni da bashi da me da duk kuma maimaita kuke kuma an ƙure kuke. To wannan shi aikin hanci ke. Aikin baki, banda magana, banda bayani, kuma in ya zo ɗanɗano da shi za ka ji zaƙi, ka ji gishiri, ka ji ɗaci, ka ji bauri, ka ji tsami, ka ji salam, ka ji dalam, ka ji yami, duk da baki. Kuma a lokaci guda yana gaya ƙwaƙwalwarka wannan abin da aka ɗanɗana sunansa kaza, wannan sunansa kaza, wannan sunansa kaza, duk yana tantance maka waɗannan abubuwa. Ka taɓa ka ce da zafi ko da sanyi ko ba zafi ko ba sanyi. A taɓa ka ka ji zafi, ko ka taɓa ka ji zafi, ko a taɓa ka ji sanyi, a cije ka ka ji ciwo, a tsunkune ka ka ji zafi, a sare ka ko a mintsine ka, duk ka ji sautin mintsinar ya ɗauka ya kai shi inda ƙwaƙwalwarka take. Kar makalla waɗannan abubuwan duka ai ba na wasa ba ne. Wanda ya wannan ai ba da wasa yake ba. Ad-dalilul hissi kenan. Akwai ad-dalilul al-fitri na uku kenan. Ad-dalilul fitri, kai tunda ka faɗo duniya ko ba a ce maka ƙala ba, Kana jin akwai wani abu tare. Shi yasa idan ba a karantar da mutum Allah ba, sai ya ɗauki wani abun ne Allah, sai je bauta masa. Ai asalin duk masu bauta wani abu da suke bauta ba Allah ba, rashin sanin Allah ne suka ɗauki wani abu mai fawa suka ce shine Allah. Aka ce mutane ne a ɗaki a kulle a cikin duhu, amma yanzu na a ce duk a rufe tagogin masallacin nan, duk a rufe ƙofar masallacin nan, a kashe fitilun nan gaba ɗaya. Za mu zama cikin ina? Cikin duhu. Sai wani ya zo bakin ƙofar nan sai ya ƙwanƙwasa, ƙwan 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 ƙwan. Na farko waye ya ƙwanƙwasa? Na? Amma dai an ji ƙwanƙwasawar, kuma an sa akwai mai ƙwanƙwasawar, amma ba a san waye ba. Amma dai an yi ittifaki an ƙwanƙwasa, kuma wanda ya ƙwanƙwasa wani abu ne, sai dai ba a san wannan abun ba. Saboda me ya jawo haka? Saboda haske biyu ne, akwai hasken ido, akwai hasken fitila. Da hasken ido da hasken fitila tare suke tafiya. Idan akwai hasken fitila ba hasken ido, kamar makaho ne da fitila. An ga makaho da fitila ko? Aka ce makaho, me yasa ka riƙe fitila? Ce saboda irin kuwa waye masu ido ku je ku ture ni ku ganni ba. Makaho da fitila. Ga hasken fitila amma babu hasken ido. To mutum kuma mai ido a cikin duhu, shi kuma me ga hasken ido babu hasken fitila, sai ya samu kansa a ina? A cikin duhu. Ashe dole sai an haɗa me? Haske biyu, hasken ido da hasken fitila. Shine hasken shari'a da hasken hankali. Hankali kaɗai ba zai gani ba sai da shari'a, shari'a kaɗai ba za ta ganu ba sai da hankali. Shi yasa ba a ɗora wa mara hankali shari'a, ko ba a ɗora shari'a sai akan mai hankali. Tare suke tafiya. Da ka wurgar da hankali to ba za ka gane shari'a ba, da ka wurgar da shari'a ba za ka san darajar hankali ba. Shari'a ita take saita hankali, ita take tabbatar da hankali, ita take magana akan ma meye hankalin tukunna a hankalta. To da haka ad-dalilul fidari kenan wanda Allah ya gina mutum akai. In ka ɗauki mutane yanzu 10 'yan jarirai, ka kai su wani guri ka ajiye su, ka ajiye musu abinci komai da komai, kai shiru aka daina zuwa, kar su ga kowa dan san ka koyi muryarsa, kar su ga kowa dan suka koyi mu'amalarsa, kar su ga kowa dan suka koyi addininsa, kar su ga kowa dan kar su koyi yarensa. Wallahi za su tashi da yare, kuma za su tashi da abin bauta. Idan a cikinsu suka girma a haka, wani shirgegen ƙato a cikinsu ya dinga naushinsu yana buge su, za ga suna kwanta masa. Daga nan daga sun mai da shi abin bauta, saboda yin bauta din a cikin fidiran mutum take. Ko bai bauta wa Allah ba, sai ya nemi wani abin ya bauta masa. Sai ya dinga jin akwai wata fawa fa a kansa. To fawan nan ce bai san Allah ba ne, sai ce ɗabi'a ce, sai ce nature ce, sai ce wuta ce, sai ce ruwa ne, sai ce aljani ne, sai ce iska ce, sai ce wani makhaluki ne. To da ka gane Allah sai duka zuba, ashe duk mahalittunsa ne ragowa. Sai addalilu shar'i. Dalilin shari'a shine wanda muka karanta yanzu, wanda Allah ya aiko manzanni. Aikin manzanni guda uku ne. Aikin manzanni in ka karanto tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi, duk inda ka ga wani annabi to ka auna da abu ukun nan. Abu uku suke karantawa annabawa. Na farko su gaya maka waye Allah. Na biyu su gaya maka kayi abin da Allah yake so, ka bar abin da Allah baya so. Na uku su gaya maka makomaka a lahira in kayin ko ka ƙi. Kenan. In kayi Allah zai saka aljanna, in ba kai ba zai saka a wuta. To annabi ya gama aikinsa. Waye Allah? Zai maka bayanin waye Allah. Me Allah yake so a yi? A bauta masa. In an je lahira an yi bautar, me zai samu? Me zai bamu? Aljanna. In mu bauta ba, ina zai samu? Wuta. In gama aikinsu. Allazina yuballiguna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. To shine wannan aya take koyawa. To kun ga wal ihsan, akwai imani, zamu ji bayanin su da mala'iku da manzanni da tafai da ranar lahira da kaddara. Wal ihsan, shi ihsani abu biyu ne. Al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu.
Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To me wannan yake nufi? Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa yana ganin ka. To me ake koyawa da wannan? Ana koyar da mushahada da ikhlasi. Al mushahadatu wal ikhlas. Abinda ake so ka gane, mushahada shine da muraqaba da mushahada da ikhlasi. Ma'ana duk abin da zaka yi, ka yi don Allah. Idan kana wa wani aiki ne, in ya ganka ka burge shi, ko in ya ganka ya burge ka, to Allah ta'ala yana ganin ka. To da ka yi abu don ka burge Allah ba don ka burge wani ba. Ba mutum yana riya so yake a gani ya burge ba. To tunda Allah yana ganin ka, to burge Allah mana kawai, shikenan ka huta. So wannan yana gyara rayuwar mutum. Al-muraqaba an ta'budallah ka annaka tarahu. Muqamul mushahada kenan. In ka kai wannan muqamin, shine zaka ga wani sahabi, wani tabi'i, al-Urwatu bin Zubair, ya tafi zai je Sham, sai ya gamu da ciwo, ya gamu da ciwon daji. Yana tafiya ya gamu da ciwon daji a kafarsa. Kafin ya je Sham, kafa ta dajin har ya kusa zuwa gwiwa, har ya wuce gwiwa. Ana zuwa Mu'awiya ya ce a nemo likitoci. Duk wani ƙwararren likita a lokacin sai da aka gayyato shi. To fada na kiransa, ba dole ya zo ba. Suka zo suka haɗu suka zagaye kafan nan, suka ce wallahi ranka ya daɗe, kafan nan sai dai a yanke ta kuma da sauri. Yace ba yadda za a yi babban malami irin wannan. Suka ce wallahi sai dai a yanke kafan nan, komai malantarsa sai dai ya haƙuri a yanke. Sai aka ce ‘ya'yansa, to ya kuke ganin za a gaya masa? Suka ce a ka a gaya masa za a yanke maka kafa, a bari sai ya shiga sallah. In ya shiga sallah baya jin koda cizon kunama, to sai a yanke kafar yana sallah. To shi ne sai da ya tashi ya fara sallar dare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, saboda muqamul mushahada. Da ya tada sallah, sai likitoci suka zo suka auna inda za a yanke, suka sa alama, aka gama duk gwaje-gwaje, kawai sai aka fara yankawa. Ana yankawa ana tare jini, ana yankawa ana tare jini, ana yanka. Kun san kuma wuka ake sa da a cikin wuta, in ta yi ja, da an yanka sai a manna a gurin, sai jinin ya tsaya. Da an yanka sai a manna, ba wai sai an gama yankewa ba, ai jinin sai ya tsiyaye. Ana yanka ana mannewa, ana yanka ana haka, zo kan kashi aka sa zarto, aka yanke kashin, aka toshe, shikenan. Sai ri ya faɗi. Sai ga me ke faruwa? Jini haka. Aka ce ai kafa ka ce, likita suka ce a yanke shi ne yanka. Suka ba da shawara in ka tada sallah, munajatin da kuke da Allah yana ɗauke maka hankalin da baka san ma me ke faruwa ba. To shine aka yi targetin lokacin sallah. Da irin wannan sallah kai ka kwatanta ta da sallah ba akara maka Allah. Sallah sallah ce, amma wata sallar tsakanin sallar mu da ita kamar tsakanin sama da ƙasa ne. A cikin Tamamul Minna, Sheikh Albani ya rubuta wata kissa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙi. Da aka dawo daga yaƙi sai ake son ai bacci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to mu samu guri da a kwanta, amma a sa masu gadi. Sai aka sa wasu sahabbai guda biyu cewa ku yi gadin mu, mu za mu shiga kwarin nan mai bacci, ku kuma ku hau tudu ku dinga hango mana mutane. Da suka zo suka zauna, sai ɗaya ya ce kai to mu amfani da daman nan bana mu sallah kuma mu gadi, kuma sannan ba tare da mun yi mai bacci ba. Sai ce ya za a yi haka? Sai ce ni zan tada sallah, kai sai ka ci gaba da gadi ko ka kwanta kai bacci. Ina sallah tunda inda ake son kafin za su fito gabas ne, in ƙura gabas ido kuma ina sallah, kai kuma sai kai bacci. Idan na ɗanye kamar raka'a biyu, sai ni kuma in tashe ka, kai kuma sai ka ci gaba da gadi ka haɗa da sallah, ni kuma sai in kwanta ni ma ɗan yi bacci. To da wannan sahabin aka zo tashin sa, ya tashi yana tsaye, sai wani kafiri ya hango shi, wata ya haska shi gashi nan tar, sai saitinsa da kibiya ya cillo ta, sai ta cike masa a cinya. Zai saitin wata ya cillo ta sake cike waɗa masa a cinya, sai da ya harbo masa kibiya uku, yana tsaye yana sallah. Shi wancan sahabin da ke bacci, wanda lokacin tashinsa bai ba, sai ya ji muryarsa tana ɗan rawa-rawa saboda raɗaɗin kibiyan nan da ke jikinsa. Sai ya ji karatun muryar ta canza, yana farka sai ga kibiyoyi a jikinsa.
Sai kama ya ciccire masa. Sai kuma ya ƙarasa sallarsa, sai ya sallama. Shi Albani ya kafa hujja ne da wannan hadisin akan lokacin da mutum ya ji rauni, jini na zuba, ba zai zama najisa ba jinin, saboda jininsa ne yake zuba kuma sannan a cikin sallah yake. Sai ce, to kun ga wannan sahabi, sai ya tambaye shi, me yasa baka tashe ni ba ko kuma baka tsaya ba? Sai ce, wallahi surar da nake karantawa ne daɗin ta ne, ina jin raɗaɗin kibiya a jikina da zogin kibiya, amma daɗin surar da nake karanta ne yasa ni na kasa yankewa. Irin wannan sallar karmakalla ita musamman ce. Wa minhu addu'a'u, akwai addu'a, wal khawfu da tsoro, wal raja'u da fata, wat tawakkulu da dogaro da Allah, war ragabatu da kwaɗayin rahamar Allah, war rahabatu da tsoron azabar Allah, wal khushu'u da tsoron Allah, tsoron girmamawa, wal khashyatu da tsoron Allah, tsoro na ganin daraja, wal inabatu da komawa ga Allah, wal isti'anatu da neman taimakon Allah, wal isti'azatu da neman tsarin Allah, wa istigasatu da neman agajin Allah, wa zabahu da yin yanka ga Allah shi kadai, wa nazaru da yin bakance ga Allah shi kadai, wa gairu zalika min anwa'il ibada, da sauran dangogin ibada allati amara Allah biha kullu halillah, duka wannan ga Allah za a maida ita. Wannan za mu tsaya, malam zai faɗi dalilin waɗannan hujjoji guda 17. Ya kawo dangin ibada guda 17: al-islam wal iman wal ihsan, wa minhu addu'a'u wal khawfu wal raja'u wat tawakkulu wal raghabatu wal rahabatu wal khushu'u wal khashyatu wal inabatu wal isti'anatu wal isti'azatu wal istighasatu wal zabhu wan nazaru. Kuma ya ce wa gairu zalika min anwa'il ibada, suna nan tili, amma waɗannan a nan aka fi samun shiga shirka. Wani bala'i zai zo masa sai ɗaga hannu ya ga wani Allah, yayi asara biyu. Ka je kabarin wani ka ce ana cikin musifa, kuma gashi musifa ba fita ba. Ko da yake wani ya ce ya buga waya, ya buga waya, ya buga waya, ya ji shiru, wai ke muke faruwa ne? Wani ya ce ba network, wani ya ce an kai waya form center, wani ya ce an ƙwace, wani ya ce ba caji, wani ya ce ma shi ya ɗauke wayar. Wai na kira ka, na kira ka baka amsa ba. Wani ya ce ya zai amsa bayan waya tana wajen gyara ta ci batir. Wanda ya ce an sace. Malam, Allah in zai kau da shirka, shi ya san hanyoyi da dama da zai ruguza shirka. Kaga wannan abu, sabbihu rahadu bi amdi wal malaikatu min khifati, subhanallazi yusabbihu rahadu bi amdi. Allah shi ya san hanyar da zai ƙara girman tauhidi. Sai ga an social media da kansu suna kangama tauhidi. Mun san cewa an kira mutum ba Allah ba a lokacin da aka shiga bala'i ba zai iya amsa ba. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma'a Allah, a ilahum ma'a Allah, la ilaha illallah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Sai mu kwana nan.